Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance zai gana da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu don tattauna matakan ci gaba da yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza. Nan gaba a yau ne kotun ƙasa da ƙasa ta duniya za ta gabatar da wani muhimmin ra'ayi mai matuƙar muhimmanci game da ko Isra'ila na da wani nauyi a shari'ance kan hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a yankunan Falasɗinawa da ta mamaye. A Najeriya, da alama har yanzu tana ƙasa tana dabo game da rikicin cikin gida a jam'iyyar NNPP ta tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, bayan da wani reshen jam'iyyar ya nemi ministan shari'ar ƙasar ya sa baki wajen ƙwace shugabancin jam'iyyar daga hannun 'yan Kwankwasiyya.
An ɗauki wannan abin da kotun suka yanke hukunci a kai an kai INEC ya duba abin nan a ga wani hanya zai biya taimaka. Shin waɗannan hukunce-hukuncen ba su yi daidai ba ne da INEC za ta yi amfani da su?
To za ku je martanin 'yan Kwankwasiyyar. To kowane hali ake ciki a kamar bayan kama ɗimbin masu zanga-zanga yayin da ake ci gaba da jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasar a hukumance?
Kowa a tsorace yake akan abin da zai iya biyowa baya nan da ranar Alhamis da za ba da sakamakon zaɓe. Unguwanni da jihohi da ƙananan hukumomi a ko'ina, sarakuna, hakimai da sauransu da kuma masu unguwanni suna ta mitin.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance zai gana da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu don tattauna matakan ci gaba da yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza. Bayan ya isa ƙasar a ranar Talata, Mr. Vance ya ce an samu ci gaba fiye da yadda ake tsammani. Ana sa ran zai matsawa shugabannin Isra'ila lamba domin ci gaba da tattaunawa game da batun.
The US wants progress on setting up an international stabilization force.
Wakiliyar BBC ta ce Amurka na son a samu ci gaba a shirin kafa rundunar tabbatar da zaman lafiya ta ƙasa da ƙasa da ma kafa sabuwar gwamnati a Gaza da kuma kwance ɗamarar ƙungiyar Hamas. Nan gaba a yau ne kotun ƙasa da ƙasa ta duniya za ta gabatar da wani muhimmin ra'ayi mai matuƙar muhimmanci game da ko Isra'ila na da wani nauyi a shari'ance kan hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a yankunan Falasɗinawa da ta mamaye. Hukuncin dai zai kasance martani ne ga buƙatar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta miƙa ta neman a fayyace komai. Kana zai yi ƙarin bayani akan ko matakin da Isra'ilar ta ɗauka na soke hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta UNRWA ya saɓa wa yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka kuma kotun za ta yi ƙarin bayani akan ko takunkumin da Isra'ila ta sanya na hana shigar da kayan jin ƙai Gaza ya saɓa ƙa'ida. Ko da yake ba lallai ne a aiwatar da abin da kotun za ta ce ba, sai dai ra'ayin nata na da matuƙar tasiri a diflomasiyance. Shugaban ƙasar Peru Jose Jeri ya ayyana dokar ta ɓaci a Lima, babban birnin ƙasar, domin yaƙar aikata manyan laifuka. A cikin wani gajeren saƙo da aka watsa ta talabijin, Mr. Yeri ya ce gwamnatinsa na ci gaba da yaƙar matsalar babu ƙaƙƙautawa. Matakan da dokar za ta ba da damar ɗauka sun haɗa da tura sojoji sintiri na musamman da tsaurar bincike a titunan babban birnin da kuma rufe hanyoyin samar da wutar lantarki ga gidajen yari. Dokar dai za ta shafe tsawon wata guda tana aiki.
Mr. Khedi took office after the ousting of his deeply unpopular predecessor and
Wakilin BBC ya ce Mr. Heri ya karɓi ragamar ƙasar ne bayan an tilastawa magabacinsa da ya rasa farin jini sosai sauka ta ƙarfi da yaji sakamakon ƙaruwar aikata laifuka. Kafin hakan ya fuskanci mummunar zanga-zanga ta tsawon kwanaki. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an tsaron Koriya ta Kudu sun ce Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami masu cin gajeren zango da dama a gabashin tekun ƙasar. Rabon da Pyongyang ta yi wani gwaji irin wannan tun lokacin da sabon shugaban ƙasar takwararta ta Kudu, Lee Jae-myung, ya hau karagar mulki a watan Yuni, inda ya alkawarin kai zuciya nesa. Gwajin makaman na zuwa ne mako guda gabanin babban taron shugabannin yankin tekun Pacific a Koriya ta Kudun, wanda ake sa ran shugabanni da dama za su halarta, ciki har da na Amurka Donald Trump. To shugaba Trump ɗin ya ce gudun kada ganawarsa da shugaba Putin ta zama taron shan shayi ne ya sa fadar White House ta soke taron kolin da aka shirya tsakanin shugabannin biyu a ƙasar Hungary.
Da yake magana a ofishin shugaban ƙasa na Oval, Mr. Trump ya ce kunnen ƙashin da Ukraine ke yi wajen amincewa a kawo ƙarshen yaƙin a matakin da ake, wato ta miƙa wa Rasha kashi 78 cikin 100 na yankin Donbass da ta rasa, shine abin da ya sa tattaunawar ta cije. Ya ce watakila a samu wani sauyi a kwanaki masu zuwa. Tun da farko dai jami'an Amurka sun ce a yanzu babu wani shiri na ganawar shugabannin biyu bayan wata tattaunawa ta waya tsakanin sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da kuma takwaransa na Rasha Sergei Lavrov. Sai dai wani wakilin Mr. Putin na musamman Kirill Dmitriev ya ce ana ci gaba da shirye-shiryen ganawar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ana sa ran mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance zai gana da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu domin tattauna mataki na gaba kan shirin tsagaita wuta a Gaza. Hamas dai ta mika wa Isra'ilar ƙarin gawar mutane biyu, kuma ana jiran sako wasu ƙarin 13. Gabasar rahoton Yolande Knell daga birnin Kudus.
J.D. Vance ya yi watsi da raɗin cewa an gaggauta shirya ziyarar tasa ne saboda shawo kan sabuwar baraka da ta kunno kai bayan ƙulla yarjejeniyar. Ya ce nasarar da aka samu ta zarce yadda aka yi hasashe tun da farko. Yayin da yake jaddada gargaɗin shugaba Trump cewa ko dai Hamas ta bayar da haɗin kai ko kuma ta ɗanɗana kuɗarta, Mr. Vance ya ce yana sa ran tilastawa shugabannin Isra'ila domin ganin su ma sun sassauta matsayarsu game da yarjejeniyar. Amurka dai na ƙoƙarin ganin an kafa wata sabuwar rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa a Gaza da kafa sabuwar gwamnati da kuma ƙwace makamai a hannun Hamas. Washington ta kuma yi kiran a kai zuciya nesa a lokacin da Isra'ila ke nuna fushi saboda jan kafar da Hamas ke yi wajen sako gawarwakin Isra'ilawan da suka mutu a hannunta. Gwajin da ƙwararru suka yi ya tabbatar da bayanan mutane biyu na baya-bayan nan da Hamas ta sako gawarwakinsu.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muhtar da fassarar rahoton Yolande Knell daga birnin Kudus. To da muka je Najeriya, can ma kan batun tsaron, masana tsaro a ƙasar sun fara tsokaci kan dalilin da yasa ake samun karuwar hare-haren 'yan Boko Haram kan jami'an sojin ƙasar a sassa da dama. Wasu masana dai na ganin cewa mayaƙan na Boko Haram na tsananta hare-haren nasu ne sakamakon yadda suke rungumar amfani da sabbin dabaru da kuma makaman da suke samun gudunmawarsu daga wajen takwarorinsu na wasu ƙasashen yankin na Afirka. Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya na daga cikin masu irin wannan ra'ayi, kuma ya yi Habiba Adamu ƙarin bayani.
In aka yi la'akari da cewar abu ne na aƙida, kuma suna da nasaba da wata ƙungiya, in kin tuna kusan shekara 11 kenan ko shekara 19, akwai inda suka yi mu'aya'a da wata ƙungiya ta ta'addanci ta ƙasa da ƙasa wadda ake ce ma ISIS. To kin gani dole ne su nuna ma cewar har yanzu fa suna nan suna gudanar da ayyuka. To amma wani hanzari ba gudu ba shine sai a yi la'akari da waɗannan abubuwan ya kasance a koda wani lokaci jami'an tsaronmu suna gaba da su ta fuska za a fahimci abubuwan da suke ciki, a yi maganin abin tun kayan masu kai ga yin tasiri.
A baya-bayan nan suna kai wa sojoji hari ne maimakon da ake ganin cewa a zahiranci sojoji ne ke samun nasara a kansu.
Wani ɗan taƙi ne kamar yadda muka bincika, a dole in aka sami matsaloli ko kuma matsalar tsaro irin waɗannan, wata sa'a za ka ci galaba, wata sa'a kuma akan sami akasin haka. So wannan abin da ya faru wani abu ne da makamancin haka, kuma ni na yi imani da cewar sojojin suna nan suna bakin ƙoƙarin. Wani hanzari ba gudu ba shine a su waɗannan 'yan ta'adda kusan su ba ibilisai ba ne ba, jama'a suna ganin su. Kamar misali abin da ya faru kwanan nan, kafin ka kai ga ƙirƙiro irin wannan nakiya, irin wannan ko bom da ake rufe a ƙasa, kusan mutum 10 suna da hannu a ciki. To ba za a ce har tun da cikin mutum 10 nan a sake a rasa samun wani ko wata da suke da masaniya tun kafin su kai ga turbuɗe wannan abu, har ma wasu su zo su taka ya masu lahani ko kuma ya kai ga halaka su ba abin gaba.
Akwai wani bambanci ne tsakanin Boko Haram ɗin da aka sani a baya da kuma Boko Haram na yanzu?
Eh, akwai bambanci. Ai kamar sanin na gaya muke, kusan ma ba zan ce sun rikida ba, su kamar suna da reshe kala-kala. Misali.
Kin ga kotun can an san ɓangaren Abubakar Shekau kayan waɗanda suka yi mashi tawaye, dan ainihin wanda ya ƙirƙiro ƙungiyar, ko da yake an kashe shi, Muhammad Yusuf, hanyar su daban. To kuma sai ya kasance akwai wasu ma ɓangare da suke kusan arewa ta tsakiya a Najeriya, musamman kin ga irin Kogi, Naija da ɓangaren Kaduna, sannan kuma su ne aka sami Mamuda ɗin nan. To yanzu ga su wulo-wulo. To akwai abin da kusan ake ce ma a turance sleeper cell, kamar su ne suka haɓako ko dukkansu aƙida su ɗaya ce ta Boko Haram. Sai ya kasance wasu kuma, in kika lura ma, me ya kawo batunci tsakanin su Abubakar Shekau da su waɗancan Albarnawi da sauransu? Saboda ainihin yadda suke gudanar da ayyuka da kuma yadda suke so su raba ganima da makamantansu. Sannan kuma sai a dubi hanyoyin da suke samu, ba kamar hanyoyi ne na samun makamai ba da ake samu, wasu sai su ɗauka daga ruwa ko kuma daga iyakokinmu da suke gasu nan a buɗe. To amma ai akwai alaƙa in kika duba ta fuskar daji da kuma hanya ta ruwa, amma ta hanyar Sahel ɗin da sauransu. To su waɗannan ya kamata a daƙile su, ya kasance ba samu sun ma sami makaman balle ma su yi amfani da su.
Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, masanin tsaro a Najeriya. To daga batun rikicin tsaro sai kuma na wani rikicin, amma irin na siyasa duka dai a Najeriya. Inda da alama har yanzu tana ƙasa tana dabo game da rikicin cikin gida na jam'iyyar NNPP ta tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, bayan da ɓangaren jam'iyyar da Chief Boniface Okechukwu Aniebonam ke jagoranta ya kira ga babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'a na ƙasar Lateef Fagbemi da ya shawarci sabon shugaban hukumar zaɓen Najeriya wato INEC, Farfesa Joash Amupitan, da ya sa baki a warware rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar. Bangaren na NNPP, wato ɓangaren na NNPP mai alamar kayan marmari, suna so ne a sa hukumar zaɓen ta sa sunayen shugabanninsu na jam'iyyar na ƙasa a cikin bayananta na kwamfuta, kamar yadda wasu hukunce-hukuncen kotun suka bayar da umarni. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Bisa ga dukkan alamu dai, rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar hamayya ta NNPP a fagen siyasar Najeriya yana nan yana ci kamar wutar ƙaiƙayi, duk wadda hukunce-hukunce guda biyu da wasu kotuna suka yanke kan lamarin. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin Injiniya Muhammad Babayo Abdullahi, mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa, ɓangaren da akan kira na 'yan gargajiya.
Da farko muna da wani judgment da muka samu a wani kotu na Abia, wanda tun wancan shekarar da ya wuce ne wannan kotun ta yanke hukuncin cewa dukkan wani abu da ya shafi jam'iyyar a komai da komai a hannun shi founder na wannan jam'iyyar, shine Dr. Boniface Aniebonam. Sannan daga baya shi ya zo ya tsara tsarin shugabanci. Kasan Dr. Boniface Aniebonam shine chairman na Board of Trustee, kwamitin amintattu, wanda aka zo aka zauna aka yi biyayya da wannan hukunci na wannan kotun. Kuma alal hakika an ɗauki wannan abin da kotun suka yanke hukunci a kai an kai INEC, amma abin mamaki ya zuwa wannan lokacin INEC sun ƙi su komai game da wannan abu.
Ana cikin haka ne kuma wata sabuwar da ƙasar mata kunno kai, a cewar Injiniya Muhammad Babayo Abdullahi.
Ana so a sake wani convention. Alal hakika wancan tsagi na 'yan Kwankwasiya sai suka sake kai karanmu wani kotu a Abuja. Allah ya taimake mu ya bamu nasara akan wannan hukunci. Suna nuni da cewa a koma kan wancan hukunci na kotun Abia. To kaga mu abin da za mu ɗauka, mu muna kan tafiyar mu bisa shari'a. Ita hukumar zaɓe na ƙasa mai zaman kanta za ta zauna ta duba wannan abubuwan, ta yi abin da ya dace. Wanda an ba ta tsarin shugabanci wanda Dr. Abo Meju shine national chairman, da shi da 'yan kwamitin zartarwa na NWC, duk abin da aka ce a yi an yi, an tura wannan INEC ɗin. To amma har yanzu abin ya ci tura. To mun yi rubuce-rubuce, an yi maganganu, to shine babu wani hanya da ya wuce a sake rubuta wa shi Attorney General na ƙasa ya duba abin nan a ga wani hanya zai bi ya taimaka. Ya duba waɗancan judgment ɗin.
Shin waɗannan hukunce-hukuncen ba su yi daidai ba ne da INEC za ta yi amfani da su, ko a'a akwai wani saɓani ne da aka samu?
Dangane da wannan batu dai, mun nemi jin ta bakin Shehu M. Bello Shehun Garu, mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP na shiyar Arewa maso yammacin Najeriya na ɓangaren Kwankwasiya.
Muna nan jam'iyyar mu NNPP da shugabanmu na jam'iyya Dr. Ajuji Ahmad da sauran members na NWC da ciyamomi na jihohi 36 har Abuja intact, babu wani korafi a ciki kuma babu wani damuwa a ciki. Mu ne wanda aka tabbatar kuma mu ne muke kan gaskiya, kuma muna da yaƙini shi ministan shari'a na ƙasa mutum ne da zai yi abu a kan doron gaskiya da adalci, kuma ya tabbata wannan abin da ake yi tsarin mu shine suke da shugabanci halattacce kuma abin da yake a rubuce wanda hukumar INEC ta tabbatar da shi a wannan ƙasa namu baki ɗaya.
Wannan rikici na cikin gida ya kunno kai ne a jam'iyyar ta NNPP tun bayan da aka kammala babban zaɓen shekara ta 2023 a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To Abujan Najeriya, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata daidai, haka abin yake a mai da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin muna tafi da rahoto na musamman kan yadda aka shafe shekaru 15 ƙungiyar Boko Haram na ci gaba da ta'addanci a jihar Borno. Idan muka je Kamaru, ana ci gaba da zaman ɗarɗar biyo bayan matakin gwamnati na kama masu zanga-zanga da dama a birnin Garwa, inda ɗan takarar adawa Issa Tchiroma Bakary ya fi ƙarfi, yayin da ake ci gaba da jiran sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar. Wata sanarwa da ministan harkokin cikin gida na Kamarun Paul Atanga Nji ya fitar ta ce an kama masu zanga-zangar ne saboda ta da zaune tsaye. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar ministan harkokin gidan na Kamaru Paul Atanga Nji ta ce an kama mutum 20 da ake zargin suna cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zangar da aka yi a ranar Litinin a garuruwan Garwa da kuma Yawunde, babban birnin ƙasar. Haka kuma a cikin sanarwar Atanga Nji ya ce za a gurfanar da su a gaban kotun sojoji don amsa tuhume-tuhumen da ake musu na tunzura al'umma da tayar da zaune tsaye da kuma bore. Sannan ya ce tuni aka tafi da su babban birnin ƙasar Yawunde don a ci gaba da faɗaɗa bincike. Matakin gwamnatin dai na yin wannan kame ya biyo bayan zanga-zangar da aka gudanar a Garwa da Yawunde, inda masu zanga-zangar sun fito ne don yin watsi da kurakuran da ake cewa an samu a zaɓen, inda kuma suka nuna goyon bayansu ga Issa Tchiroma, jagoran jam'iyyar Cameroonian National Salvation Front. Wasu bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda wasu matasa ke maci suna ɗaga banoni da ke ɗauke da hoton tsohon mai magana da yawun gwamnatin ƙasar da ke son ƙwace mulki daga hannun tsohon mai gidansa Paul Biya. To kowane hali ake ciki a ƙasar kawo yanzu tun bayan faruwar wannan lamari? Tambayar kenan da na yi wa Ahmad Lawan, wani ɗan jarida da ke ƙasar.
A halin da ake ciki a yanzu, a gaskiya mutane dai na cikin halin kakani kayi, wanda kowa a tsorace yake akan abin da zai iya biyowa baya nan da ranar Alhamis da za ba da sakamakon zaɓe na wannan shekara ta 2025, inda muna ganin cewa angwanni da jihohi da ƙananan hukumomi a ko'ina sarakuna, hakimai da sauransu da kuma masu angwanni suna ta mitin.
Yanayin jami'an tsaro a ƙasar?
Gaskiya a yanzu hakan da nake maka magana, duk inda ka fita da sako da sako, lungu da lungu, za ka samu mutane, jami'an tsaro daban-daban suna waje, inda aka ba da number unique wanda idan akwai abin da ya faru a kira nan da nan saboda a kawo agaji.
Tuni dai hukumomi a wasu daga cikin yankunan Garwa suka sanya dokar hana hawa babura da ƙarfe 8 na dare zuwa 5 na safe, kamar da yadda Ahmad Lawan, ɗan jaridar a jamhuriyar ta kamar, ya yi min ƙarin bayani.
Magajin gari ya ma hana tafiyan mashin saboda ana ganin cewa ta nan ake fitowa ake fashe-fashe da abubuwa kan mashina. To a yanzu haka an saka doka yau wanda mashina ga baki ɗaya kada wanda ya hau kan mashin, ana ganin ka za ce kamar kana so ka tasar da tarzoma a wannan lokaci kuma a wannan gurin.
Ko a kwanakin da suka gabata sai da aka samu wasu tsagerin matasa a yankin yammacin Kamaru da suka ringa kona gine-gine, wanda hakan ya janyo aka haramta gudanar da zanga-zanga da kuma harkokin baburan haya a yankin.
Wani mataki da gwamnatin ta Kamaru ta jaddada cewar ta ɗauke shi ne don ganin ta tabbatar da bin doka da oda tsakanin 'yan ƙasar, tare da cewar ba za ta lamunci tare da zaune tsaye ba. A gobe Alhamis ne dai ake sa ran hukumar zaɓe ta Kamaru za ta fara sanar da sakamakon zaɓen ƙasar tare da wanda ya nasara. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga kamar yanzu bari mu sake komawa Najeriya kan wani mummunan abin alhini da ya faru. Wata gobara da ta tashi bayan fashewar wata tankar mai ta kashe gwamman mutane a jihar Naija da ke tsakiyar Najeriya. Lamarin dai ya faru ne bayan wato mutane sun yi tururuwa domin kwasar mai daga tankar dakon man da ta yi hatsari, kuma suna cikin ribibin ɗibar man ne wuta ta tashi. Ga fasar rahoton Chris Ewokor.
Rahotanni sun nuna cewa tankar man tana kan hanyar ta ne zuwa arewacin Najeriya daga jihar Legas da ke kudanci, inda kuma ta yi haɗari a jihar Neja. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar ta shaidawa BBC cewa tana kan aikin tantance yawan mutanen da labarin ya ritsa da su. Rahotannin kafafen yaɗa labaran cikin gida dai sun nuna cewa mutane akalla 30 suka mutu, yayin da wasu fiye da 40 suka samu raunuka. Hatsarin tankar da mai da kuma tashin gobara bayan faduwarta da ke janyo asarar rayuka da dukiya ya zama wani abu da aka saba da shi a Najeriya. A watan Janairun bana ma, wata tankar dakon mai ta faɗi a jihar Nejan, inda ta kashe mutane akalla 86 ta kuma raunata wasu 70.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Chris Ewokor. To har yanzu dai a Najeriya.
Al'umma irin halin da suke ciki na kunci na rashin wutar lantarki kusan kowane lokaci.
Kamar takamaimai zuwa yaushe wannan yarjejeniya za ta kama aiki gadan-gadan a fara ganin abu a ƙasa?
Yanzu abin da ya rage shi ne mun sanya masananmu na wa'annan jihohi da masanan shari'a da masana na ilimin wutar lantarki da kuma hukumomin da muke da su domin su zauna a tattace abin da ya kamata a tace, sannan mu sake yin mitin mu ga duka 'yan jihohin da wa'annan kamfanonin mun amince. To daga nan shine sai a ci gaba da abin da ya kamata. Muna sa ran dai a kafin ƙarshen shekarar nan duk wani tsari da za a yi wanda za mu amince da shi, za a yi shi cikin amincewar Allah, mu yarda da shi, sannan mu ga fara yiwuwar abin da muka sa gaba insha Allah.
Akwai babban layin wutar lantarki na 33 ɗin nan da ake ganin ya fi ƙarfi a kudancin Najeriya. Wannan yarjejeniya za ta tabbatar da kamar an same shi wadatacce a nan arewacin ne ko kuwa?
To ai wannan ba mu ke da alhakin wannan ba, tsakani da Allah wannan kuka ne da mu gwamnonin arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas, ya kamata mu gabatar gaban a shugaban ƙasa domin ya san halin da ake ciki kuma a san matakan da za a ɗauka na ganin ita ma arewa ba a batta baya ba wajen wa'annan layuka wa'anda ke watsa wutar lantarki a cikin ƙasar mu ta Najeriya.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda kenan a hirarsa da Zaharar Dillawan. To daga batun lantarki sai kuma na ilimi duka dai a Najeriya. Ƙungiyar kwadago ta ƙasar NLC ta ce a shirye take ta tsunduma yajin aiki don ganin an biya bukatun ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar ASUU da sauran ƙungiyoyin malaman makarantu a ƙasar. Ƙungiyar kwadagon da yana bayyana hakan ne bayan wata ganawa da suka yi da ƙungiyar malaman ta ASUU a Abuja, biyo bayan matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na ba aiki ba biya ga malaman jami'o'in ƙasar da ke yajin aiki. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ƙungiyar kwadagon ta Najeriya ta NLC ta ce ta yanke shiga cikin dambarwar da ta kici ta cinyewa tsakanin ƙungiyoyin malaman jami'a da kuma ɓangaren gwamnatin ƙasar, ganin yadda har yanzu aka gaza cimma matsaya tsakanin ɓangarorin biyu. NLC ɗin da ta ce lokaci ya wuce da gwamnatin za ta yi ta jin kafa wajen biya wa malaman bukatunsu kan abubuwan da suka jima da cimma matsaya a kansu. Kwamar Kabir Ado Minjibir shine mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago a Najeriya.
Bukatu na ƙungiyar malaman makaranta na ASUU ba wai sabon abu ba ne. Abu ne wanda aka shiga yarjejeniya tare da gwamnatin tarayya tun 2009 ake ta lailaya shi akan rashin aiwatar da shi. Yau alkawarin yau daban na gobe daban, to wannan ita ta sa a yanzu ma bayan alkawarurruka da dama suka fito suka ce za su shiga wannan yajin aiki na gargaɗi na sati 2, wanda idan kuma ba a samu ci gaba ba za su tafi na sai baba ta gani. To ya zama wajibi ga ita ƙungiyar ƙwadago ta fito ta mara musu baya, domin babban abin da yake kawo rashin jituwa da dukkan kusan ƙungiyoyi na ƙwadago na kowane ɓangare ma shine rashin cika alkawari. Idan har za a zauna a yi yarjejeniya, gwamnati ta cika wannan yarjejeniya, To tabbas za a samu zaman lafiya kuma ba za a dinga samun irin wannan ba.
Kun ne la'akari da irin bukatun nasu da su kansu ƙungiyar malaman jami'a suke nema wajen yadda za ku tunkari ɓangaren gwamnati da ku ba su shawarwari na wasu daga ciki su haƙura?
Eh, ai a ranar Litinin ɗinnan shugabanci na ƙungiyar ƙwadago na ƙasa ya kirawo duka ma ƙungiyoyi da suke a ɓangaren ilimi na Najeriya domin ya zauna da shugabancinsu, ya ji menene matsalolinsu, me suka yi a iya matakinsu, sannan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ga ta ina za ta shigo ciki ita kuma da daɗa tallafa musu domin a warware dukkan wannan matsaloli da suke faruwa a ɓangaren ilimi.
Sai dai duk da wannan ikirari da ƙungiyar kwadagon ke yi na shiga tsakani, wasu na ganin ba lalle shigarta cikin dambarwar ta yi tasiri ba, ganin yadda har yanzu su ma nasu bukatun har yanzu ke gaban gwamnatin. Wani batu da Kabiru Ado Minjibir ɗin ya yi tsokaci.
To shi biyan buƙata ga ita ƙungiya ta ƙwadago da kuma wanda yake shi ɗan kallo ne ya bambanta. A ƙungiyar ƙwadago idan ta fito ta yi wannan barazana, ko da kiransu aka yi aka zauna, aka biya wasu daga cikin bukatun, aka yi sake yin alkawari na cika wasu, domin muna ganin mun samu nasara. Idan misali aka ce an kasa cimma matsaya, to ina tabbatar maka da cewar gwamnati ba za ta bari ƙungiyoyin ƙwadago ga baki ɗaya wanda suka